Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa da kuke neman mazaje na aure, to albishirinku, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu. Dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure, da ki amfani da wannan sirrin za ki samu da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like na saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure, amma kuma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai kawo miki miji, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya sake ki ko kuma tun da mijinki ya rasu, kike ta so za ki sake wani auren, amma kuma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure. Wadda mace budurwa da za ka ga samarin ma basa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa kwata-kwata. Wata kuma za ka ga a samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin yakan sa mace ta zama mai farin jini na samari, yakan sa ta zama mai farin jini na manema insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma za ka samu wata bazawarar ma sai ka ga maneman basa zuwa, zaurawan basa zuwa. Watan kuma za ka ga a zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa a zo a yi magana. To insha Allahu wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, in dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, to insha Allah ki wannan sirrin za ki samu miji. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, Yauwa, idan mace budurwa kina so za ki yi ko mace bazawara kina so za ki yi. To wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, misalin ƙarfe 1 na dare. Yauwa, ko mace budurwa ko bazawara, idan ƙarfe 1 dare ya yi sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratul Waqi'a. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin astaghfirullah wa atubu ilai, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilai, subhanallahi wa bihamdihi 1700." To ana yin sa ne kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wallahi in dai kin yi wannan, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai kawo miki miji, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a za a karanta Fatiha da Suratu Yasin da Suratul Waqi'a in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.